Ga wani ya zo diye haka, ya ci mutum ɗaya da rabi a sahu. A ba haka ake ba. Wato sallah abu a natsa ake yi, yadda ka san tsayuwar soja. Soja in ya tsaya kaga yana motsi, to haka ake natsuwa. Ƙafafuwanka su fuskanci alƙibla haka, mu kiyaye. In ƙafafuwanka suka fuskanci alƙibla, to sai hannaye. Hannaye kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga su, su ma suna fuskanta alƙibla. Ba yadda ainihin wasu suke yi baka ga mutum yana haka, yana ɗagowa haka. A'a, wannan haka da za ga mutane ne, a'a, kuskure. Haka kawai straight, sai Annabi ya miƙe yatsun. Dubi yadda ake miƙe su haka. Ba za su zaka in ka to wa kake da kuwa? Allah ne a gaban ka ba. Ya kamata mutane su kiyaye kan mutum ka ga yayi wani haka, a'a, Allah fa a gaban ka. Saboda haka miƙe yatsun ake haka zara-zara, ka miƙe su. Wasu wai sai kaga sun yi haka, wannan babban yatsan sun ballake shi haka. A'a, ba haka bane. Miƙe su ake haka. Ina fatan mun gane, ana miƙe su ne gaba ɗaya. In aka miƙe su ɗin nan gaba ɗaya, to wajen ɗagawa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bin abu ɗayan abu uku. Ko dai haka, Allahu akbar, wato yana ɗagawa yana kabbara. Allahu akbar, yana ɗagawa yana kabbara. Yana gama kai hannun shi, ya gama kabbarar, sai ya ci gaba da sallah. Ɗaya kenan. Ko kuma sai Annabi hannayen shi na ajiye haka, sai Allahu akbar, sannan sai ya ɗaga. Ko kuma sai Annabi ya ɗaga haka, sannan sai Allahu akbar. Ɗayan abu uku, mu kiyaye. Ko dai Allahu akbar, ko Allahu akbar, ko kuma Allahu akbar. Ɗayan abu uku. Duk wanda kai yayi daidai. To malamai suka ce an fi son wata ran kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan, yafi lada. Ko mun gane? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, in ka zo sa hannunka baka taɓawa nan, kaka taɓa kunnenka haka. Za ka sa daidai da kunnenka ne, saiti aka ce haka, ko kuma saiti da kafaɗinka. Kuma ka ɗauki abin a sauƙi, don wani in ya zo sai ya daddafa waɗanda ke damu da shi haka. A'a, haka Allahu akbar ko Allahu akbar. Sai mu kiyaye, da maza da mata duk haka ake yi. Wasu suna cewa wai in ka zo za ka iya yin haka. Mai yiwa kamar yara yanzu za su ga wannan kamar abin dariya, amma da na san muna primary school an rinka koya mana haka. Har akwai littafi jagoran masal mai sallah, za ka ga an yi hoton yaro ya yi haka. Malamai suka ce an bincika an gane yin haka din bai tabbata daga Annabi ba. Abin da ya tabbata shine haka. Ina fatan mun gane. Saboda haka haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To sannan yanzu ka ɗaga hannunka ka yi kabbara, me ya rage? Sai ka ainihin ɗora hannunka a ƙirji. Da maza da mata da yara da manya duk haka sunna ta ce. Manzo Allah ya ce haka duk annabawa suke sallah. Duk annabawa ya ce haka suke sallah, suna ɗora hannunsa a ƙirji. To hannun hagu shi ake ɗorawa a ƙirji, ba a ƙasan ƙirji ba, ba a ƙasan kan ciki ba, ba kan cibiya ba, ba haka ba. A'a, wannan wasu ne cikin mazhabin Hanafiya, shi yasa za ga mutanen Indiya, Pakistan, Bangladesh sun fi yin haka. Amma abin da ya zo tsantsa a cikin sunna shine a ƙirji, sai ka sa hannunka na dama wannan haka, haka ake yi. Wannan hannun naka na dama sai ka rufe wannan na hagu daga tsakiyar wuyan hannu nan, kaga daidai wuyan hannu, to sai ka yi haka, sai ka shimfiɗa yatsunka biyar, sai ka ɗora haka. To wannan shi ake kira alwadu'u, ɗora hannu ɗaya akan ɗaya. Akwai kuma alƙabdu, ƙabalu, shine waɗannan yatsu huɗu sai ka rutso nan ƙasa, wannan babban yatsa sai ka yi haka, ƙabdu kenan. Duk ya zo daga Annabi. Wata ran kai wannan, wata ran kai wannan. Wasu na yin kuskure suna ɗora hannu a haka ko haka, a kuskure ne. Ko kaga mutum ya yi haka, duk kuskure ne. Abin da yake daidai shine haka ko haka. Don haka jama'a mu kiyaye. Ko dai yatsun ka shimfiɗa su haka duka, ka yi me? Ka yi wadu'u. Ko kuma ka yi haka, ka yi me? Ka yi ƙabdu. Ina fatan mun gane wannan. Wannan ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk annabawa haka suke yi. Ya jama'a, waye bai son ya koyi da annabawa? Ko a aljanna Da Allah ya tashi bayani dangane da aljanna sai ya ce fa'ula'ika ma'an nabiyina was siddiqina. Yan aljanna suna tare da annabawa da masu gaskiya wa shuhada. Don haka abin da muke cewa jama'a, kowa ya tashi sallah ya yi sallah haka. Wasu na cewa to in ne sallah haka fa, ba za a ce sallah ka ta ɓaci ba, amma dai daure kai kai haka mana. Yanzu misali, a ce ana so za a ɗauki aiki, wannan ya zo da credits 5, wannan ya zo da credits 8. Kai da ka zo da credits 8, za ka so a ɗauki mai credits 5 a baka? To yi wanda ya haka a sallah fa ya ci gaba. Ma'ana shi yanzu yana sallah ne direct irin ta annabawa, kai tsaye, ba wani kwana. Imamu Maliku, shugaban mazhabin Malikiya, Ibnu Abdulbarri a cikin littafin shi At-Tamhidu ya ce har Maliku ya mutu haka yake runguma hannu a sallah. Wannan magana tana cikin Fiqh Sunna kuma mujalladin farko. Imamu na Maliki har ya mutu haka yake runguma hannun shi a sallah. Mun fahimci wannan? Ibnu Abdulbarri sai ya ba da labarin cewa Imamu Malik ya taɓa sakin hannu sau ɗaya a sallah. Sai ce ko kun san dalili? Sai aka ce a. Sai ce rikici ya taɓa yi tare da khalifa, sarkin garinsu, sarkin Madina. Madina ne aka naɗa musu wani gwamna a lokacinsu, sai ya zama ɗan giya ne. Imam Malik ya ce ba za su yarda ɗan giya ya zama gwamnansu. Ya sa jama'a suka yi tawaye, sai aka kama Imam Malik, aka ainihin hukunta shi. To hukuncin bulala 100 aka yi mai. To bulalan nan ya zan ana dukan shi yana kariya da hannu, sai hannun ya sage. Sai ya zan ya zo sallah ba zai iya ɗora hannun shi haka ba, shine sai ya saki hannun ran nan a sallah. Sai almajirai suka tambaye shi, ala gafata malam, me yasa? Ya ce khalifa ne, sarki ne da ke ni, hannuna ya kage shi yasa. Ashe kun ga su kansu sun san baya yin haka ke, shi yasa yau da suka ga yayi suka tambaye shi. Wannan magana tana nan a cikin littafin Ibnu Abdulbarri mai suna Al-Intiqa fi Fada'il Salasatil A'immatil Fuqaha, dan littafi ne ƙarami haka, da littafin Siyaru Alamin Nubala na al-Imamu Zahabi, daidai tarihin Imamu Malik. Saboda haka jama'a, kowa ya tashi sallah ya runguma hannun shi haka, yaro da babba, mace da namiji, tsoho da tsohuwa, Allah ya kiyaye, sai dai wanda larura ta same shi. To wannan larura kuma in ta same ka, komai yana sauka kanka. Ita kanta sallah akwai larurar da za ta kama a ce an yafe maka. Ya kamata jama'a su gane wannan. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa hannun shi a ƙirji, ba sai fa aji ya fara karatu kawai ba, sai aji ya yi shiru. Wata ran sai Abu Huraira ya ce, ya manzan Allah, dan Allah na roƙe ka arziki, na baka uwata da ubana kyauta. Shiru da kake yi in kai kabbara kafin ka fara karatun sallah, me kake cewa? Sai Annabi ya ce, ai addu'a ce nake yi. Abu Huraira ya ce, to wace addu'a ce? Ai a ɓoye kake, bana ji, ka taimake ni ka gaya min. Sai Annabi ya ce, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wal-thalji wal baradi. Ma'anar wannan addu'a, Allah ka wanke ni daga laifuffuka na kamar yadda ake wanke farar riga, farin tufa daga dauɗa. Allah ka nesanta ni daga zunubaina kamar nisan gabas da yamma. Allah ka wanke ni daga zunubaina da ruwa da ƙanƙara manya da ƙanana, in zama na yi fes ba ni da zunubai. Ka san ai kafin ka fara sallah ka kaza bai halatta ba, ka faɗi kaza, ka ɗan yi kaza. To yanzu kuma ka zo ka kana gana da Allah cikin zunubi, to shine tun kafin ka fara kabbara sallah sai ka roƙi Allah. Wannan a sallar farilla Annabi yake. An samu a sallar nafila Annabi yana subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata gare ka ya Allah, babu abun bautawa sai kai, godiya ta tabbata gare ka. Waɗannan addu'o'i mai yiwuwa za su ɗan yi wuya yanzu a gurguje da na faɗa ka haddace, amma sai a samu ainihin ɗaya daga cikin malamai da ke wurin nan sai kwafe maka. Ina fata an gane. Sai ka bi a hankali, wato abun ba gaggawa. Mai yiwuwa tun da kake yau ka taɓa ji, to ka a zo sallah asuba ka ce to tun da baka iya ba, a'a ba komai. Amma abin da ake so, yi ƙoƙari ka fara haddacewa a hankali a hankali, wato a hankali ake koyon karatu jama'a.
Karatu kamar ƙwallo ce. Idan ka bugo ƙwallo ta shigo wurin nan da ƙarfi, za ta fita da ƙarfi, ba haka ba ne? Amma in ka turo ta a hankali, sai ta samu wani lungu ta kwanta. To haka karatu yake, a hankali kake bi, kake bi, kana tarawa, kana tarawa, sai ka ga ya taru ya yi yawa. Kana ji yanzu za a je a sa yaro nursery, a je a mai lecture irin ta 200 level, to yana ma jin abin da ake cewa? Amma sai a fara mishi da ɗan tafi da tsalle, a bashi fanke ya ci, a bashi Five Alive ya sha, sannan sai a ɗan fara nuna mishi "This is a boy." In zai yi kuka sai a ɗan yi wasa haka a hankali, sai ka ga yana nan, yana nan. In ka bashi shekara 40 ko 50, sai ka ji wata rana ce mishi professor. Ba haka ba? To haka musulunci yake. Sai karatun Fatiha, jama'a. Karatun Fatiha, Annabi yana karatun sallah, ku kiyaye, baya haɗa aya da aya. Annabi baya cewa "Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa", baya haka. Aka ce yana karatu ne aya aya. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya tsaya. Aka ce kamar ma hakka zo ka fassara, sannan ya ci gaba da ta gaba a tsanaki. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. To wajen maliki, Annabi yana karanta ta karatu biyu, wata ran ya ce maliki, wata ran ya ce maliki. Don haka duk wanda kai daidai ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To a nan ina ga yana da kyau in bayyana muku fuskokin karatu dangane da Fatiha, ba wai dan lallai sai kun yi ba ku, amma saboda muna son mutanen ƙasar mu su rinka zama akan basira. Kar ka tafi wata ƙasar wata ran ka ji wani liman yayi ka gudu. Shi yasa kuka ga ranar nan da zan yi muku limanci ne kira'a ainihin ne riwayar Nafi'u, kira'ar Nafi'u, riwayar Warshi, na kuma ainihin kira'ar Shu'uba, riwayar Asim. To dangane da Fatiha, ko dai ka ce maliki ko ka ce maliki. To amma in ka ce maliki, to shi kenan, karatu za ka ci gaba kamar yadda ka saba na Fatiha haka karke. Amma in ka ce maliki, in ka so ka iya karasa Fatiha kamar yadda ka saba. In ka so kuma, to cikin malamai da ke kira'a maliki akwai waɗanda in suka je wajen sadun, wajen sirata, ba za su ce sirata ba, ba za su faɗe shi da sad ba, ba za su faɗe shi da sa ba, sai su cuɗanya sadun da zayun, sai ce ziratal ladhina an'amta. Zirata, ba sirata ba, ba zirata ba, amma ka cuɗanya ziratal ladhina an'amta alaihum. Shi wannan da yake karanta zirata ɗin, to bai cewa alaihim, shi kuma alaihum yake cewa, sai ce ziratal ladhina an'amta alaihum ghairil maghdubi alaihum waladdallin. Na yi maka ne in ba za ka iya ba lallai ba, amma kaka tafi ƙasar Libya ko ƙasar Afghanistan ko ƙasar Turkistan ko ƙasar Bosnia, in ka je can haka su irin wannan kira'a suke. Kar ka je ka ce duk ba su iya karatu ba masu da malamansu. Mun fahimci wannan da kyau? A'a, ina fata an gane. Akwai kuma kira'ar da ita kuma in ka zo maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan mai kira'ar makarantar su ɗaya da Warsh, shi sunan shi Kalun. In ka je Libya, galibi irin wannan kira'ar suke a ƙasar Libya. In liman ya wuce, sai gaji ya ce maliki yawmiddin. In ya zo sai gaji ya ce siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Daidai ne, daga Allah ne. Kai ma naka da kake daidai ne. Abin da ya sa shi ƙur'ani kamar yare ne. Yanzu nan yadda ba Kano yake Hausa daban da yadda ba Zazzagi yake yi, yadda ba Zazzagi yake Hausa daban da yadda mutumin Katsina yake yi, Yadda Bazazzagi da Bakatsine da Bakano suke Hausa daban da yadda Basakkwace da Bazamfare suke Hausa. Amma duk me Hausa ce. Bazazzagi bai isa ya ce Bakano bagwari ba, Bakano bai isa ya ce Bazazzagi bagwari ba, sai dai wasa in suna yi. Amma dai a ka'idar Hausa Bazazzagi ba bagwari ba ne, Bakano ba bagwari ba ne, duk cikinsu kowa menene? Bahaushe ne. Mun fahimci wannan da kyau? Me wannan magana take nufi? Sahabbai da ka gansu dukkansu ba iri ɗaya ba ne fa. Yanzu Umar Balarabe ne, amma ba ƙabilarsu ɗaya da Manzan Allah ba, ba irin larabcinsu ɗaya da Manzan Allah ba. Manzan Allah ba ƙuraishe ne gaba da baya, Umar ko ba ƙuraishe ne amma na kwari, na Adawi, al'adawi. Abu Huraira ko gaba ɗaya shi ba ɗan ƙasar Saudiya ba ne ma, shi mutumin ƙasar Yaman ne Abu Huraira. Kamar Jabir ne mai kira'a, Jabir ba ɗan Saudiya ba ne, Jabir ɗan Yaman ne. To akwai kalmomin da Balarabe na ƙasar Saudiya in ya faɗa, na ƙasar Masar ba zai gane ba. Mun fahimci wannan da kyau? To yanzu in aka rubuta rubutu da Kananci aka ce Bazazzagi ya karanta, zai ba shi wahala fa. A ce matata ta haihu sau biyar, Bazazzagi sai dai ce matana. A to ga ganin ga Allah yana jin ka. Ya ni ma Bazazzagi ne. Eh eh, mun fahimci wannan da kyau. Saboda haka mu kiyaye. Sai Allah ya saukar da Ƙur'ani da duk yadda suke larabci. Yanzu kun ga Abu Huraira shi ya ruwaito ƙira'ar Warshi, riwayar Warshi Abu Huraira ya ruwaito ta. Irin su in suka zo da larabci sai su ce maka ha'ula'il laulad, sai su ce alardu kulluha masjid. Su ba za su ce al'auladu ba, za su iya sa al sannan su sa alhamza ba, ba ta faɗo a bakinsu. Kamar misali mutumin ƙasar Sokoto ne, ba zai iya cewa kafin ba, fa ta ne wahala, sai dai kahen. Bazamfare kenan, Bazamfare, Basakkwace sai ce kanda. Gashi na mawaƙi ya ce kanda musan kowa kai mun ka sani Sardauna, kanda kafin kenan. To kaga kowa in aka ce yanzu ya ɗauki irin yaren shi ya sai Ƙur'ani ya fi mai sauƙi. To don haka Ƙur'ani kuka ji wannan bambancin duk gaskiya ne. Wata ran Sayyidina Umar yana sallah sai ji wani yana karatu ba irin nashi ba. Da ya idar da sallah ya tsaya ya ce kaman taɗiya mutumin ya faɗi. Ya ce sai na haƙura. Yana gama sallah sai na ci kwalashi. Ya ce malam lafiya? Ya ce ina lafiya, kana karatun Ƙur'ani ba daidai ba. Ya ce to ka sake ni mana. Ya ce ina. Ya kai shi gaban manzo Allah. Manzo Allah ya ce saka shi. Manzo Allah Umar ya sake shi. Ya ce ya manzo Allah, yana karanta Qur'ani ba irin yadda ka koya min ba. Ya ce kai ka yi miji. Umar ya yi. Manzo Allah ya ce haka aka saukar. Kai bawan Allah yi, ya yi. Manzo Allah ya ce haka aka saukar. Ya ce an saukar da Qur'ani da harafi bakwai. Harafi bakwai ɗin nan ba ƙira'a bakwai ba, karatu iri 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 bakwai. Cikin bakwai ɗin nan ne annabi ya ɗau ɗaya, shine ɗayan ne duk ya kasu haka. Me ake nufi yanzu in ka je Zaria, zage-zagen da ke Zaria kakab ba irin zazzaganci ɗaya suke ba, haka Kanawan da ke Kano kakab ba irin Kananci ɗaya suke ba. Wani bakanan bai iya faɗin sha, sai dai ce shayi, shayi, zan sha shayi. Allah, wani bakanan sai dai ce maka zan sha shayi.
Ai can na wajen Kazaure kenan.
Ito amma dai me Bakano ne ko kuwa ko Bakano ne dai. Ka gani in ka zo ka samu wani bakanan ba zai iya cewa shehi ba, sai ya ce sheshi, sai ya ce sheshi ya ce, ba zai iya cewa ba. To ka gani a Kanan ma haka, a ƙasar Sokoton ma haka, a Zazzau ɗin ma. To sai ya zama a cikin larabci ɗaya sai kasu kashi-kashi. Don haka kun ji rahama Alƙur'ani. Wannan kenan. Annabi ya gama karatun sura jama'a, ai karatun Fatiha, karatun Fatiha farilla ne a sallah. In annabi ya gama karatun Fatiha yana cewa amin. To kalmar amin ana janta. Haka mai riwaya ya ce annabi yana janta kuma ya ɗaga muryar shi. Don haka aka zo.